Da kuma su 'yan wasan, 'yan jarida, dukkanin wanda annan maza da mata, ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci. Kuma saƙon da na zo da shi ya shafe ku gaba ɗaya. Kasancewa na kwana biyu ban shigo ba, amma ina biye da midiya na duka abubuwan da suka tafiya. Kuma na san akwai wata matsala da aka samu da yaro na a kan wani rashin ɗa'a da ya yi. Kowa ya sani, kuma na ga hukuncin da an ka mai na watannin da an ka bashi da kuma kuɗin da zai biya. Amma mu ko da yaushe abin da muka so, ita wannan wasa ta gargajiya, matsayin mu na shugabanni, kuma ta ci gaba. Kuma wani bai yi sai da wani. A bisa ga wannan ne nika son da Allah ɗan liti duk wanda nika shawara da su, ka yi shawara da su don Allah, ni ina neman a rage mashi wannan hukuncin, domin hukuncin ya yi nauyi. Kuma na ga da bakin shi ya zo ya roƙa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To kuma idan mun kula, ba don komai Allah ya halicce mu duniya ba, don ɗaya ya nuna mana shi Allah. Idan mun kame laifi mu roƙe. Mu dai gano shi Allah abin da ya kafu mu yi laifin amma mu roƙe. To mu da ɗan adam tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Ya yi laifi, ya roƙa, ya ƙara roƙawa. Ni ma na roƙa mishi bisa ga mutuncin da aka gare ga Guramaɗa, da mutuncin da aka gare ni ga Kudawa. Domin duk ɗan wasan kudu da Guramaɗa ba zai yi kuka da ni ba. Yadda wanda ka ƙaune shi ka iya mashi abu, ni ma ina iya mishi. Kuma in ba a ba su ba, ba su iya cin abinci ba ko su da abu da za su kare kansu. To bisa ga wannan na gamsu da laifi ya cancanci a mai hukunci. Kuma an yi hukuncin, amma hukuncin ya yi nauyi, ina roƙo don Allah a sassauta mashi. Assalamu alaikum.
Sarki ya gudu. Haka ya ce, wai da ya haka ya haka ya ce wai yana ina, wai ya san za su zo ya ƙara gaba na uban nan kai. Ya ce a gaya maka babu Ali kawo shi ya yi resigning ba dan dole. Eh, sai dai fadawa yawa, amma sarki ya yi resigning da kansa dan dole. Kuma ya ce wai ina sarki, ya ce wai.